Alama ce ta soyayyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce in za a iya tawassuli, wato in za a yi tawassuli, to mutanen Kano wallahi sun kai a yi tawassuli da soyayyansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahi ɗazu ɗazu ina wani gida bayan sallar isha'i yau, aka faɗa min wani abu na wani attajiri irin ku. Wallahi sai da ƙwalla suka zubo mu. Kuma ikon Allah, malaman da aka faɗa min aka ce sun je sun yi wa attajirin, sun je don su yi wa attajirin wa'azi ko nasiha, har da babban malamin mu Ustaz Ibrahim Khalil, wanda yana zaune, Allah ya ƙara masa lafiya, yana zaune a nan wajen. So haka zan faɗi kissar yadda aka bani ita. Wani attajiri a garin Kano sai ya zama shi kullum azumi yake yi, kullum. Ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗaya daga cikin ‘ya'yansa sai ya kira, saboda ganin cewa kamar wannan azumin ya saba da azumin da aka sani na sunna. Saboda haka sai ya zo ya sami wasu daga cikin manyan malamai na wannan gari, irin su Sheikh Ibrahim Khalil da su Sheikh Umar Sani Fagge da wasu malamai. Ya roƙe su akan su je su ma wannan mahaifin nasa nasiha, su karantar da shi, su nuna masa ga yadda azumin sunna yake. Ba a azumi kullum, ana yi mafi girma kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace saumu Dawud, sum yawman wa aftir yawman. Da suka je suka sami wannan attajiri, suka yi masa, suka sanar da shi ga abin da ya kawo su, kuma ga nasihan da suke masa. Ya ce sai ya jim ya ɗago, ya ce to shi wallahi ba yana wannan azumin ne don neman lada ba, a'a, yana yi ne don ƙila wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad, mu ji kalmar, wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad ana bin shi bashin azumi, sai Allah ya ɗauka daga wannan azumin ya biya masa. Wani daga cikin al'umman Annabi Muhammad ana bin shi bashin azumi, to daga cikin wannan azumin sai Allah ya ɗauka sai ya riƙa biya wa wannan bawan Allah daga cikin wannan. Fa attajiri ne. To wai in attajiranku haka suke, ya waliyanku suke? Idan attajiranku haka suke, to manyan waliyai shehunnai irin su Shehu Tijjani Uthman, irin su Shehu Atiku, irin su Shehu Uthman Alkalansawi, to su kuma ya suke? Saboda gaskiya akwai alkhairi a wannan gari, wallahi akwai alkhairi. Gari ne na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mujarradin Allah ya datar da shi zuwa kalmar ɗaya daga cikin al'umman Annabi Muhammad, wannan kishi ta al'ummar Annabi Muhammad yaya take ne? Allah Ubangiji ya ƙara mana. Da haka yan uwa, maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muke faɗi kullum, taro ne da yawa jaba yawa jaba ya zama dalilin ƙarin zumuncin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu jefar da saɓani, mu jefar da ƙananan bambance-bambance, kai har manyan bambance-bambancen ma. Musan akwai abin da ya haɗa mu, shine addinin Musulunci. Abin da ya haɗa mun nan ya fi girma, abin da ya haɗa mun nan shine asali, abin da ya haɗa mun nan shi annabin sallallahu alaihi wa sallama da muka tari yau don murna da shi sallallahu alaihi wa sallam, to shi ya bar mana wannan abin, shine addinin Musulunci. Kuma ‘yan uwa, al'umman musulmi ba za a taɓa zuwa masu ta wata ƙofa ba kamar ta ƙofar rarrabuwansu. Don haka don Allah mu ƙara ƙoƙari cikin haɗin kawunanmu, cikin ƙarfafa zumuncinmu, Cikin kusantar da al'umman musulmi zuwa ga junansu. Ina ta faɗa wa 'yan uwa, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya bani ikon tafsilin wata nukta muhimmiya, ita ce cewa addinin nan fa shine addinin Annabi Muhammad. Kowa da kowa da ka gani, in aka ce kowa da kowa, babu istisna'i, har Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar ƙoƙari suke yi su aikata addinin yanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Ƙoƙari suke yi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da jin kansa sai ya sa duk wanda ya yi ƙoƙari a addinin musulunci, in dai ya yi ƙoƙari da ikhlasi, ya cika sharuɗan ijtihadi, to idan kuma ban ce sharuɗan ijtihadi irin wancan na malaman usul ba, ijtihadi dai wata iya ƙoƙarinsa a fahimtansa ko yaya ne, in dai ya yi da ikhlasi da iya ƙoƙarinsa, to yana da lada ko ya dace ko ya yi kuskure. Wannan ni'ima a cikin addinin musulunci kadai take in ya dace. Shi yasa za a ga wani riwayan hadisin ya ce man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid, wa fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Wani riwayan idza hakama al-hakim ya ce fa asaba falahu ajran, wa idza hakama fa akhta'a falahu ajrun wahid. Saboda haka kai wani lokaci ma sai kai kuskuren, Allah subhanahu wataala ya baka ajrani din, ko na irin mutanen da suka yi taimama, ko